To, babban matsalar mu dai ita ce ta wannan makaranta. Saboda wannan makaranta at least tun kusan mulkin Malam Ibrahim Shekarau take cikin matsala. Kwano idan ya cire ba za a mai da shi ba, can ya fashe ba za a mai da shi ba, da haka dai take karewa, take karewa, da haka sai har ta dawo haka. To, mun yi bakin ƙoƙarin mu domin mu ga gwamnati ta zo ta gyara mana, to amma shiru kake ji. Duk wata hanyar da za a bi don a ga an zo an gyara mana wannan makaranta, shiru kake ji. To shine da har muka kawo wannan matsaya da muke ciki yanzu. Dukkan su malaman ma ba su da gurin da za su zauna, saboda ofishin nasu ma ya bare, ƙofar ta cire, ba kujera, babu wani abu da yake cikin makarantar nan, sai dai wannan gini da kake gani a tsaye. To shi ma kuma wannan gini kaga a hankali ballewa yake, shi ma zai zama flat. Kaga wannan ƙalubale ne ba ɗan ƙarami ba.
Yaranmu ba sa samun gurin karatu. Makaranta gashi ta ruguje, an fare mana ginin shekara 2, Allah da ikonsa ba a zo an sa katako ba da an ƙarasa ginin ba. To kaga yaranmu ba sa samun gurin da za su samu damar su yi karatu. To shine muke ta ƙoƙarin cewar ya za a yi gwamnati ta duba halin da muke ciki ta taimake mu, ta zo ta duba halin da muke ciki ta taimaki yaranmu masu tasowa ta tashi da ƙoƙarin ilimi su ma.
Ranka daɗe, al'ummar wannan gari sun koka dangane da rashin ingantaccen wajen karatu.
Ƙwarai ma babu.
To shin me za ka iya cewa dangane da wannan kokawa ta su?
Muna so dai a taimaka mana yadda muna so wannan akwai al'umma da yawa yadda suke masu ba ilimi ba karatu.
To a ranka daɗe, ga wani sabon gini nan ina kalla, kuma ana cewa makaranta ta lalace.
To wannan ginin bana tun ba da ta fara shi. Har yau ba kuma ta ba gurin.
To yaran ku da misali a yanzu wannan guri yake haka, shin ba kwa karatun ne ko kuma a'a, ya abin yake ciki?
To ina ki ba a yi na gurin karatu.
To menene roƙonka ga mahukunta?
Ina so a taimaka mana.
DW Hausa, Hausa, Hausa.